الحمد لله أولا، والحمد لله ثانيا، والحمد لله ثالثا، والحمد لله إلى ما لا نهاية. أما بعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, gashi malam bai sami isuwa ba saboda wani uzuri da ya tare shi, ya yi ƙoƙarin zuwa amma abin ya citira. Muna fata Allah ya sa ya zama alkhairi. To kada mu bar lokacin haka nan, dan abin da ya rage, ‘yan minti 30 da ya rage ko 40, za mu ɗan tattauna akan abin da ya shafi mahimmancin ilimi. Dama abin da ya kawo wurin nan kenan, don mu ƙara koyo, mu samu alkhairi mai yawa. Saboda haka zuwan da muka yi alkhairi ne. Saboda haka mutum ya sa a ransa ya samu wannan ladan da ake samu. Shi yasa ake son a samu niyya kyakkyawa. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. To yau za mu magana ne akan a taƙaice mahimmancin ilimi. Farko ya kamata mu san meye ilimin. Babu wata ibada, kai ko a duniyance a ce wata ƙasa ta ci gaba ba tare da ilimi, babu ita. In dai mutum yana son cin nasara, to yi ƙoƙari ya yi ilimi don neman yadda Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin da ya inganta, wanda yake nuna mana mahimmanci na neman ilimi, cewa ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne, wajibi ne akan kowane musulmi. Shine abin da ya inganta, ba wa muslimatin ba, dan za ga suna ƙara cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Abin da ya inganta shine talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi, wanda kuma shine yake sa ɗan adam ya yi ibada karɓaɓɓa a wurin Allah, saboda ya yi ta kamar yadda Allah ta'ala yake so. Allah ba mu ikon neman ilimin nan da ikilasi don mu samu cin nasara. To kafin mu shiga cikin maudu'in namu, ya kamata mu san menene ma ma'anar ilimi. In an ce ilimi a harshen Larabci, shine mutum ya riski wani abu akan haƙiƙaninsa, shine kuma saɓanin jahilci. In an ce ilimi, duk abin da aka faɗa, ka faɗe shi tabbas haka yake haƙiƙatan, ba wai kana zato ba, kana tunanin abin haka ne ko ba haka ba ne. Da yadda ake samun haɗari kenan, a tambayi mutum me kaza, in ban sani ba zan ce wallahi ban sani ba, ka huta kanka. Amma ka nemi, sai ka nemi yadda zaka ba da amsa ko baka san haƙiƙanin abin ba, to wannan jahilci ne. Abin da ake ce ma ilimi kenan, dan adam wato yayi ƙoƙari ya riski abu, ya fahimce shi yadda yake. Saɓanin ilimi kuma shine jahilci. Daga cikin ma'anar ilimi za ku na cewa al-ma'rifa, ana cewa al-yaqin, ana cewa al-fahm, fahimta. Ka fahimci abu yanda yake, wannan shine a harshen Larabawa. Ku da Allah ta ke cewa qur rabbi zidni ilma cikin suratul Taha aya ta 114. Musulma yake addu'a, Allah ya ce ya dinga neman ƙari na ilimi. Dole kana cewa yanzu shi ya riga ya gama, ya riga ya karatu ya gama, to har yanzu da sauran shi ba. Har mutum ya koma zuwa ga Allah yana neman ilimi. Haka magabatan mu suke ba, yana zuwa ana karatu duk inda ake, shi ma ya zauna ya saurara, ko da ku yana da karatun shi ma, domin shi ana neman shi har zuwa mutum ya koma zuwa ga Allah. Saboda haka idan mutum yana son zama lafiya, ya yi ƙoƙari rayuwarsa ya zama neman ilimi yake. Kuma ka dinga neman Allah ta'ala ya ƙara maka ilimi, kamar yadda manzon sama Allah ya umarce shi ya riƙa cewa rabbi zidni ilma, ya Allah ka ƙara min ilimi. Da akwai wani abin da ya fi muhimmanci a rayuwarmu, da an gaya manzon Allah su sama ya nemi ƙarin wannan abin ba ilimi ba. Amma sai aka ce nemi ƙarin ilimi, ba ce nemi ƙarin dukiya ba, ƙarin ƴaƴaye, ƙarin mata, a'a, wa qur rabbi zidni ilma, saboda muhimmancin ilimi a cikin rayuwarmu. Amma a shari'a, in an ce ilimi a shari'a, wannan duk ma'anar shi a harshe literal meaning kenan. Saboda haka amma muka je technical meaning na ilimi, shine ma'arifatu ma anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu gane aka ce ilimi, meye ma ilimi, su waye masu ilimin, don ka gane kaka je ka shiga ribibi. In an ce ilimi a shari'a, shine sanin abin da Allah ta'ala ya saukar ala rasulihi sallallahu alaihi wasallama, shine mutum ya san alqur'ani mai girma, min alquran alkarim was sunna sahiha, da kuma sunna ingantatta, kamar yadda kadi ke kantar da mu irin wannan rana. Akwai da mu hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallama, a koyar da mu Alqur'ani mai girma, kamar yadda muke gani yara ga sunan anan da manya ma suke koyan Alqur'ani a cikin wannan masallaci mai albarka na Sultan Bello. Tsangaya ce guda na Alqur'ani mai girma, gashi nan yara na koya, manya na koya, mata na koya. Kai ma yi ƙoƙarin baka ci ka zama cikin su, dan zai taimaka maka. To abin da ake ce mai ilimi ba kenan ba, sanin abin da Allah ta'ala ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min alqur'anil karim, na Alqur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sama ingantatta, wa fahamihima, da kuma fahimtar wannan Alqur'anin da sunna, wal amalu bihima, da kuma aiki da Alqur'ani da sunna, wad da'watu ilaihima, da kuma kira zuwa ga Alqur'ani, a zo a dawo a koma zuwa ga Alqur'ani da sunna, ala basiratin, amma da sharadi ba, ala basiratin, akan ilimi. Shi yasa masu yake cewa a hadisi ingantacce: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Fiyayyanku wanda ya koyi Alqur'ani mai girma kuma shi ma ya koyar, ya fi kowa albarka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk lokacin da mutum ya tashi yana neman ilimi, to zai samu abin da ake nema, zai samu ci gaba a cikin rayuwarsa. Shi yasa yanzu kuke ganin muke ta kira ga al'umma, al'umma suna ƙoƙari, musamman ilimin 'ya'yayensu, musamman ilimin matayensu, amma su kuma ina suke zuwa su koyi ilimi? Kai in Allah ya taimake kana zuwa irin wannan tsangayoyi, irin wannan majalisi mai albarka, kana koya, gode ma Allah. Ba wayanka ba ne, ba dabararka ba ne, Allah ne fa ya taimake ka. Kai ma ƙoƙari ka jawo wani abokinka, shi ma ya zo ya karu, kana da ladansa, ga ladanka kuma. Me yasa muka ce haka? Abin tsoron shine in muka duba ayar Qur'ani sun so ta Tahrim, Allah ta yake gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara, har zuwa ƙarshen aya. Allah ta yake cewa kun da ku imani, ku kange kawunanku. Farko kenan, ku kankin kanku, ku kare kanku, wiqaya kenan. Wa ahlikum nara, da iyalanku kada su afka cikin wuta. Ku yi hattara kada ku je wuta, ku yi hattara kada iyalanku su je wuta. To yanzu alhamdulillah muna samun iyaye maza da mata ana bakin ƙoƙari, za a kai yara islamiyya su yi karatu, su yi karatun boko shi ma alhamdulillah suna zuwa su yi karatu. Matan aure ga hina alhamdulillah, makarantu su ga sunan layayyu ba sa mutuwa. Amma namu ne na mazan aure, wata unguwar ma wala sai kai da gaske za ka samu, ko an kafa za ta mutu. In an tambayi mutum, to ya baka samun dama ka je ka koyi addinin Allah, ga ƴaƴayenka ka ce su yi karatu, alhamdulillah wasu ma sun hada shi Alqur'ani mai girma, ga hadisan musulma, ga ilimin fiqh da sun samu, ga tauhidi sun je sun yi, mata maza ma sun je sun ƴaƴanka, jazakumullahu khair. Da duk wanda yake tare da kai, matanka sun tafi makaranta. Sai aka tambayi mutum, kai kuma yaya? Sai ya ce, I am actively engaged. Bature wai shi fa yanzu bai da lokaci, ba zai ma faɗa da Hausa ba. He is actively engaged, bai da lokaci, 24 hours ba, bai lokacin da zai zauna irin wannan lokacin minti 30, awa ɗaya ya koyi addinin Allah. Kana tsammani wanda zai ma hujja a cikin kabarin ka ba mala'iku su yadda baka da lokaci? Ka ce saboda neman na gishiri da magi da na masara babu, shi yasa 24 hours ban da lokacin da zai koyi addinin Allah. Bayan Allah ta yana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, shine hikimar da yasa aka halicci dan adam dan ya bauta ma Allah, shine farko. Duk abin da ka je wannan secondary issue ne wannan, amma primary issue shine ka je ka koyi addinin Allah kuma ka yi dan Allah in kana son Allah ya biya ka. To shine malamai tafsiri masu hikima cikin su suka ce, to ga inda Allah yake cewa ya kunna ku imani, ku kange kawunanku da iyalanku daga wuta, kun tura ƴaƴayenku, kun tura matanku da duk wanda yake tare da ku sai su karatu. Alhamdulillah, abu ne mai kyau, abin godiya kuma. Amma shi bai zuwa saboda mai bai da lokaci. Sai malamai masu hikima suke cewa kamar ya ce ne, ya ku ƴaƴana, ya ku matana da sauran ƴan uwan shi da ya tura su yi karatu, yana cewa ga hanyar shiga aljanna, sai ya ce kuma su kuma sai abin da hali yayi. Shi ne tafsiri ba ma'ana kenan, ka yadda ‘ya'yanka ga hanyar gidan aljanna. Dan annabi ya gaya wani makaranta anan, man salaka tariqan yabtagi fihi ilman, wanda ya Nufi wata hanya yana tafiya don neman ilimi, sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai sauwaƙe mishi hanyar shiga aljanna. Yanzu ka ce ya ku ƴaƴana, ya ku matana, ga hanyar gidan aljanna ku shiga, kana cewa kuma ko kuma sai abin da hali yayi. Shine tafsirin yake kuwa aga abin bai daɗi ba. Iyalanka duka su shiga aljanna, kai kana wuta. Allah ya tsare mu. Saboda haka ganganci ne fa sai mutum ya koyi ilimin nan, ya yi haƙuri kuma ya zauna wurin malamai, domin ba a koyi ilimi haka nan kawai da kame kame. Innamal ilmu bitta'allumi, hadisi na cikin Bukhari. Lalle shi ilimi sai fa an koya, an zauna gaban malamai an koya. Ba za ka ce an tambaye ka waye malamin ka ce Sheikh Google, ko ba ka suke cewa ba? Ya shiga intanet kawai ya gano. Waye koya maka? Shi bai ma gane yaya al'amari yake, ya ɗauka kuma yana yaɗa mutane. Innamal ilmu bitta'allumi, shi ilimi sai an koya, kuma a kwantar da hankali, a yi domin neman yadda Allah, ba neman suna ba. Shi yasa idan mutum yana neman ilimi to sai ya samu waɗannan abubuwan guda uku. Ɗaliban ilimi mu riƙe wannan, ƴan uwana. Na farko, al-ikhlas, shine ka taho dan ka nemi ilimin nan dan neman yadda Allah, ba dan wasu sai ba maka ba, kai wani mai ƙoƙari ne, a dan ka fahimci addinin Allah, ka rabu da jahilci. In kana son ilimi kuma ina ana buƙata ɗan adam ya riƙa tikrar, maimaita abin da ka koya. In ka je ba kawai ka ajiye ba, ka samu ɗan lokaci kana muraja'a, kana duba abin da aka karanta da kai a wannan masallaci, a wannan makaranta, ko a ina ne. Yana taimakawa mutum ba ya riƙa muraja'a kafin a shiga wani darasi ya fahimci na baya. Na uku da ke sa mutum Allah ya bashi ilimi mai albarka, mai amfani, mai yawa, shine tarkul mira, barin jayayya. Barin me? Jayayya. Wa'annan abubuwan guda uku ka riƙe su, wallahi ka huta. Ka yi domin neman yadda Allah, ka riƙa maimaita ilimin nan lokaci bayan lokaci don ya tsauna a kanka. Sannan na uku kuma ka bar jayayya, shine tarkul mira. Wani ɗaya daga cikin malamanmu, Allah ya gafarta mishi, ya rasu. Shi da aka ce ma ya zo za a yi wata muƙabala akan cewa ko tahajjud sunna ne ko ba sunna ba ne, sai ce ni ai tun daga nan ma kun kada ni, ku bari mu yi karatu da mutane kawai, wannan ba shi kawai ba ne. Ba ya huta kan shi ba. Wani ya ja ka kawai ku ɓata lokacin ku, Annabi Isa zai dawo ko ba zai dawo ba, mu zo mu yi jayayya ta awa 5. Ba ka da wannan lokacin in dai dan Allah kake ba. A ka sa ka a kafafen watsa labarai ana kallon ka, kana kawo a ce ka ya ka da shi. Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa shi addu'a yake ma idan za su yi muƙabala da wani ya kasa gane gaskiya, yana so ya nuna mai, shi roƙon Allah yake alwala ya nafila raka'a biyu, yana ya Allah ka fitar da gaskiya a hannun wannan bawan Allah, dan mai sauƙi ne in na ga gaskiya a wuri zan karɓa, amma zai iya shi ya ga a wuri na ne ba zai karɓa ba. Duba don Allah ba, shi yana son ba wai yayi suna ba, yayi fice, a'a, gaskiyar a gano ta a hannun abokin jayayyarsa, shi sai ya amsa ya ce to na yarda, alhamdulillah. Ba wai shi ya zama shine koyaushe da nasara ba. Haka muke a yanzu? Don ba haka muke ba, gaskiya muna yaudarar kanmu ne. Shi yasa wanda ake cewa malaman ba su da yawa. In muka duba wannan definition na ilimi, mu ƙara komawa mu duba da kyau, shine sanin abin da Allah ta'ala ya saukar ga manzon Allah sallama na Alƙur'ani mai girma. Ka san littafin Allah, ka san sunnan musulma ingantattarta tabbatacciya, ka fahimci Alƙur'ani da sunna, ka yi aiki da su gaba ɗaya, ka yi kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna ala basira, akan ilimi. In wani ɗan uwanka ya ba da fatawa, a matsayinka na malami ko ɗalibin ilimi ba za ka zage shi ba, sai ka ce Allah ya gafarta wa ɗan uwana, mu abin da muka fahimta kaza ne, da ya ce kaza da ya fi dacewa, Allah ya mai albarka. Wannan shine alama ta masu ilimi. Amma wanda yana zage-zage to bai da abin faɗa ne, sai ta zagi. Allah ka tsare mu. To wa'annan abubuwa guda uku mu riƙe su inda muna neman ilimin mu ya albarka. Mu yi don Allah, mu yawan maimaitawa, muna tikrar ko da yaushe, mu kai mu komo abin da aka karantar da mu, mu gane, mu ƙara tambaya, sannan kuma mu bar jayayya, dan musiba ce ba ƙarama ba. Sai na gaba, mahimmancin neman ilimi na shari'a, musamman na shari'a musulunci. Na farko dai saboda shi farilla ne ma, ba wanda aka ɗaukewa, da uba da 'ya'yan shi Da matan shi da kowa wajibi ne ya koyi addinin Allah. Ba wai mustahabi ba ne, a'a, farilla ne. In an ce wannan abun wajibi ne, shine idan mutum ya aikata don neman yadda Allah, Allah zai bai lada. In ya bar wajibi, za a mai azaba akan abin da ya bari. Shi ake ce mai wajibi. In an ce haram, to wannan ana nufin cewa in mutum ya nesance shi don neman yadda Allah ya yarda da shi, shi yasa ya bari, zai samu lada a wurin Allah. In ko ya aikata, Allah zai mai uquba, ya mai azaba. Shi ake ce mai haram. Kuma wanda zai ce wannan abin halal ne ko haram ne sai Alqur'ani ko sunna, sai Allah ko manzon shi. Yasa malamin abin ya rikice ga za a ce a wannan makaruhi ne, ba zai ce maka haramun ba, saboda ba nassin Alqur'ani ko sunna. Saboda haka mu iya bakin mu, Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Cewa farilla ne, daga cikin muhimmancinsa kasantuwarsa farilla. Musulma yake cewa talabul ilmi farilla ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Shi ilimin nan yana buƙata musulmi, kowane musulmi yana buƙata ya samu ilimi da zai gane ibadarsa da mu'amalar shi. Ba ibada kaɗai ba, za ga wasu alhamdulillah, ga sallah, ga azumi, ga zakka, duk wani abu na ibada, ga aikin hajji suna yi, amma mu'amala, in yi mu'amala da wani, an dinga tsine mai albarka kenan. Kamar yadda wani maƙwabtaka a zamanin sama da wani ɗan uwansa, maƙocinsa ne, mun karanta a nan, ya kawo ƙaran maƙocinsa wani ba da ke da kyakkyawan mu'amala, amma ga sallah a masallaci jam'i yana bi, ga azumi in ya zo yana yi, aikin hajji, umra, ce abubuwa da dama na ibada, lafiya ba matsala, amma mu'amalarsa gashi makocin shi ya kai shi ƙara, ya gaya masa ba makocin ya cutar da shi, ya ce ka yi haƙuri, haƙuri ake da makota. Ya sake dawa, ka yi haƙuri. Ya sake dawa na uku, ya ce kai bawan Allah, in ji musulma, ya ce fitar da kayanka gaba ɗaya ka sa shi a bakin titi, hanyar da al'umma suke wucewa. Ya ɗebo kayan shi na matar shi da 'ya'yan shi ya zuba akan titi, tunda zama ya gagara, ba mu'amala mai kyau da makocin shi. Kowa ya zo sai ya ce Allah ya tsine mu wannan makoci, Allah ya wadan shi. Haba, da ya ji abin ya ishe, dan Allah ya haƙuri ko ma wallahi ba zan ƙara ba. Kun ga ta maƙwabtaka ma ana gane mutumin kirki da mutumin banza. Wani ya dinga cutar da makwabci ne, ya buɗe ruwan kwata yana shiga, ya kunna janareta mai ƙara ya hana shi bacci. Inda ya ɗan san mishi ba ya kaga za a yi daidai kenan ko bai ba shi ba, kuma ya dame da ƙara, ga ruwan kwata yana shiga, wani ma ruwan kashi ne yake shiga. Ba mu'amala mai kyau, in ya gan shi ba magana gaisuwa, kullum cikin fushi. In ya zauna ya zage shi, ya ci mutunci shi, ga hasada. To dole sai an haɗa guda biyu, a samu ibada da mu'amala. Shi yasa ko neman aure mutum ya zo ana duba abubuwan nan fa. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo neman ɗiyarku yana da addini, an tabbata addini na gaskiya, ba kame kame yake ba, sannan kuma yana da ɗabi'u kyawawa, ku aura mishi. Haka ba ce addini kawai ba, ko da yana da addini sai an duba ɗabi'a tukuna. Dan addini shine mu'amala, shine addini ai. In ba samu mu'amala mai kyau ba, to gaskiya abu ya lalace. Allah ya sa mu dace. Shi yasa abu na biyu daga cikin muhimmanci na neman ilimi na shari'a, sababun li rif'ati darajat, yana zama dalilin daga darajar bawa nan duniya da lahira. Sai Allah ya daga darajar ka. Allah ta'ala ke cewa yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin, cikin suratul Mujadala aya ta 11, cewa Allah ta'ala na daga daraja na bayan Allah muminai. Duk mumini za ga darajar daban take da wanda ba mumini ba, dan mataki mataki ne. Mataki na farko kalmar musulmi, mataki na biyu kalmar mumini, mataki na uku kalmar muhsin, wanda yana bautar Allah kamar yana gani shi. Amma sai ka samu mafi ko makabarta kaje ba addu'a ake ba, assalamu alaikum dara qawm muslimin wal mu'minin, dara qawm muslimina wal mu'minin. Ashe akwai musulmi, akwai mu'mini, hatta a cikin makabartan ma wannan ya fi wannan daraja, wannan ya fi wannan daraja. Aka yi sallama, a yi musu addu'a. To Allah na ɗaga darajar bayan Allah muminai masu ilimi, wallazina utul ilma darajatin, da wanda Allah ta'ala ba su ilimi to suna da daraja gaya. Allah ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun, shin suna daidai da wanda suka sani da wanda ba sani ba? Daidai suke ba. Mutumin da zai zo ba ibadarsa ba bai sani ba. Wasu ake bani labari wajen mutum uku ne suka taho, an tada sallah a wani masallaci, liman ya ce Allahu akbar. Da suka taho su uku a kusa kwane ba su yi alwala ba fa, don yin alwala a gida ma ya fi lada. Suka zo dai masallaci, guda biyu suka tsaya suka yi alwala, suka yi tsarki, suka yi alwala. Shi ko ɗayan da ya taho a guje ya shige, Wai kada ya rasa sallah. Da aka gama sallah ba suka bato, to mu mun samu raka'a biyu, kai nan ka sa ce ai ni gaba ɗaya samu, saboda ma kada in rasa raka'a ɗaya, shi yasa ma ko tsarkin ma da aure ban yi ba. Sauri yake yi. Don Allah, wani irin jahilci ne wannan? Kuma a cikinmu ne fa ya shiga sallah, in fa da gangan ya zama kafiri ba. Inda gangan mutum ya yi sallah ba alwala, ya yi sallah, ya kafirta. Don Allah ya umarni za a yi sallah ya alwala, idza qumtum lis-salati faghsilu wujuhakum, umarni na Allah. Shi ya ce musu ma saboda saurin da yake, shi yasa ma ya shiga, shi yasa ya samu raka'a huɗu daidai, bai tsaya ma ya aure bai shiga ya sallar shi. To ana samun irin wannan abubuwa, gaskiya ba ƙaramin fitina bace ba. Yau ka duba cikin matanmu, su ma wasu ba su iya bambance tsakanin wannan haila ce, wannan ba haila ba ce, yaushe take karewa kaza, an ki zuwa makaranta. Shi yasa Aisha, Allah ƙara mata yadda, take yaban matan Madina: ni'ma nisa'ul ansar, madalla da matan Madina, lam yamnahunna al-haya, kunya bata hana su ba an yatafaqahna fi din, su fahimci addinin su. Suna tambaya suke, mata ne, amma zo musu suna tambaya, har matan yan wasu na jin kunya wasu matan, amma bai hana su tambaye meye kaza, meye kaza, abin da ya shafi addinin su. To mu sani daga cikin muhimmancin ilimi, yana daga darajar bawa a nan duniya. Muhimmanci na uku, ɗariƙun ilal janna, yana sa neman ilimi, ka ɗauko littafinka don ka zauna ka saurari ilimi, to kamar ka kama hanyar shiga aljanna ne. Musulma yake cewa a hadis da Muslim ya rawaito: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, duk wanda ya bi wata hanya yana mai neman ilimi, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauwaƙe mai hanyar shiga aljanna. Wani Imam Muslim ta wannan hadisi. Ka sa a ranka lokacin da kake towa, ka zo ka nemi ilimi, ka tafi makaranta ko ka tafi masallaci ka saurari abin da ake karantarwa, to ka sa a ranka yanzu ka kama hanyar shiga aljanna. Allah ka tabbatar mana da ita. Saboda haka wannan fa'ida ce mai girma ga wanda yake neman aljanna. Abu na huɗu daga cikin wato muhimmanci na ilimi da ya kamata mu nema, al'ulama warasatul anbiya, su malamai magadan annabawa ne. Allah ya sanya malamai zama magada ga annabawan Allah. Musulma yake cewa a wani hadisi: wa innal ulama warasatul anbiya, lalle malamai magadan annabawa ne. Fal anbiya lam yurisu malan wa innama warasul ilm. Su annaba ba su gadar da dukiya ba kawai sun ba mutane al'ummar su dukiya su gada, a'a, sun gadar da ilimi ne. Wanda ku yi riko da shi ya yi riko da al'amari mai girma wanda ya samu fa'idoji masu yawa. Na biyar daga cikin fa'idojin neman ilimi, al'ilmu asasul ibada. Shi ilimin nan ba shine ginshiki na ibada, in ba shi ibada ma Allah baya so. Qala ta'ala, Allah ta'ala ke cewa: fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika, cikin suratul Muhammad aya ta 11. Allah ce ka sani, sai aka fara da cewa sani, sai ka koya. Ko ayat ta fara saukowa a Qur'ani, ai ikra, aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka. Kenan ilimin nan shine farko ba. Fa'alam annahu la ilaha illallah, kasancewa ba mota daga gaskiya sai Allah shi kare, kuma ka nemi gafarar zunubinka. Ayar fa bada'a bil ilmi qabla al qawl wal amal, nan Allah sai fara da a nemi ilimi kafin ma ka yi magana, ka ce wani abu, kafin ka yi aiki. Ba sai an gama caban ba tukuna sannan a tambayi malamai. Ai kafin ka yi aikin ne ka yi ɓannan, sai ka tambaya me hukuncin kaza, sai a gaya maka. Dan Allah yana cewa: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma'abota ilimi in ku ba ku sani ba. Wani bawan Allah saboda izgili, wani bawan Allah yana karatu cikin magabata, dan Qur'ani yana cewa ma faradna fil kitabi min shay, ban bar ko ba Qur'ani komai akwai. Sai shi Allah gaba kuma ina tambaya da Allah, ya ake toye waina a Qur'ani? Ya ake, ko akwai mai aya a nan, ayat tuyan waina a Qur'ani? Yana so ya kure malamin ne ya bashi. Sai ya ce to da Allah ya dakata, yanzu a bashi amsa kuwa. Aka ce akwai ta biyo Allah take toye waina, a kira wata, dan Qur'ani ya ce fasalu ahla dhikri, ku tambayi ma'abota ilimi akan wannan abun, in kuntum la ta'lamun, in ku ba ku sani ba. Ta zo ta mai bayani ga yadda ake wainan. Qur'ani ya yi bayani. Ka tsammanin sai an ce wainan tukuna, ko an ce soko, ko an ce garin kwaki? Abin zai zo a dunkule. Malamai masu ilimi, fuqaha, suke warware abubuwa, ba komai sai ka shi wai dalla dalla da sunan shi ba. To yanzu an ce a tambayi masu ilimi akan abin da ban sani ba, sai in tambayi wani.
Kila an zo abin da ya shafi ilimi na likitanci, ni ba likita ba ne, sai mu ce yau darasin mu za mu gayyato likita, mun karanta wani karatu da ke magana akan kaza, ya abin yake? Ana iya gane mace idan mijinta ya sake ta tana da ciki ko ba ciki? Eh, to a nemo likita ya bayani. To in likita ya bayani shi kuma a shari'a tana iya aure ko ba za ta yi ba? Ba za ta yi aure ba sai ta yi idda na wata 4 da kwana 10, don wannan ibada ce, ba wai rashin cikin ba ne aka ce mata yi kaza. Kowa a bashi fannin shi ya magana. In baka sani ba abun kunya ba ne in ce wallahi ban sani ba, ko ku ban haƙuri na bincika, ko akwai wanda ya sani cikin waɗannan bayan Allah ƴan uwa, ba shi kenan an huta ba. Amma ka yi wa Allah ƙarya da manzansa, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Ba ka sani ba ko ba ka sani ba, ka huta kanka. Cikin manyan manyan malamin, Imam Malik rahimahullah, Imam Darul Hijra, an mai tambayoyi wajen 70, amma wanda ya amsa ƙwaya nawa ya amsa? Bai fi 14 ba. Ya ce bai san sauran ba, kuma duk duniya ta san malami ne. Saboda haka mu hattara, mu taka tsantsan. Saboda haka mu fara da ilimi. Saboda haka ilimin nan dai daga cikin fa'idojin shi, kamar yadda musulma yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim rawaito shi, cewa wanda Allah ta'ala yake nufin shi da alkhairi, ya samu alkhairi nan duniya da lahira, sai ya fahimtar da shi addinin musulunci. Shine faman wafaqahu Allah li talab al-ilm faqad arada bihi alkhair. Duk wanda Allah ta'ala ya mai gamdakatar yasa ya dace da ilimi, to Allah ta'ala ya nufe da alkhairin duniya da lahira, ya gode ma Allah. Man yuridillahu bihi khairan ya zo na kira, ba ce alkhaira ba da alif da lam, yana nufin cewa alherin nan na duniya ne, alherin nan lahira ne, Allah zai hada maka shi. Saboda haka babban alkhairi shine fahimci addinin Allah. Shi yasa musulma yake wa ɗaya daga cikin sahabbansa addu'a da ake ce mishi Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara mai yadda, yana ce mai Allahumma faqihu fid din, ya Allah ka fahimtar da shi addinin nan, wa allimhu ta'wila, ya Allah ka san da shi tafsirin alqur'ani mai girma. Sai da aka wayi gari cikin sahabbai ana maganar tafsirin alqur'ani babu kamar shi. Addu'an musulma, mu ma mu dinga ƴaƴan mu addu'a, don Allah yana karɓan addu'ar iyaye. Kai mai addu'a ya zama daga cikin fuqaha, masana Allah, kai ma za ka samu riba akan haka gobe kiyama. Saboda haka yi mai wannan addu'a yana Allahumma faqihu fid din, ya Allah ka fahimtar da shi wannan addini, wa allimhu ta'wil, ya Allah ka sanar da shi tafsirin alqur'ani mai girma. Kuma gashi ya samu tun yana ƙaramin shi ma, ka duba shekara 13, amma yana zama a majalisi na Umar dan Khattab, inda ake koyar da sahabbai manya. In abu ya rincaɓewa sai a tambaye shi, Umar dan Khattab sai tambaye shi, ya Abdullahi bin Abbas, ma za ta qul haula hadhihi aya, me za ka ce akan wannan aya? Manya sun gagara, shi a shekara 13 yana ba da fatawa. Wannan taimako ne na Allah da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda Allah yake nufi da alkhairi sai ya sanar da shi addinin Allah. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Don haka mu yi abin da muke iya, mu dage don samun cin nasara. In aka yi haka to za a samu cin nasara. To sai abu na gaba mai muhimmanci, laduba na ɗalibin ilimi. In dai kana son ilimi maka albarka, to ka ɓoye na abubuwa. Na farko, ya zama kana yi don Allah, ba don ka burge mutane ba. Na biyu, ka getta niyyarka. Na uku, ka ji tsoron Allah cikin abin da kake koya. Na huɗu, ka sa wannan ilimin aikace. Na biyar, ka girmama malaman da ke karatu a wurinsu. Dan shine babban matsala yanzu. A ga yaro yayi karatu, malami ya koyar da shi, amma ba wanda yake zagi ya ci mutunci sai malamin shi. Kai, wannan yayi asara fa, asara, babbar asara. Kuna ji da aka ban watsa ga sai na faruwa. Na gaba, at-tawadu, mutum ya zama mai kankan da kansa, kar ya nuna yafi kowa. Shi yana an tambaye shi da Allah a unguwan nan wa ke gani yafi kowa ilimi, ya ce shi ne. A gwada mawakaci ne, da inda kake karantawa ma akwai wanda ya fi ka. Shi yasa mai karatu yana karantawa, duk inda kake ka sa wani abubuwan guda uku a ranka. Akwai wanda ya ɗaya ka nesa ba kusa ba kwa. Wannan dama ce ka zo ka samu kujera ka zauna, akwai malaman ka a gaban ka. Na biyu, ka sa cewa akwai wanda kuke kan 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 kuna daidai wa daida, ɗalibi ne ɗan uwan kai ma, akwai wanda ka ɗan ɗara mai koya ne kai ma. In mutum ya sa wannan rai ba zai girman kai ba. Dan musulman na cewa man tawada'a lillahi rafa'a, wanda ya kankan da kansa don Allah sai Allah ya ɗaga shi, amma wanda ya girman kai sai Allah ya kaskantar da shi. Shi yasa malaman mu har yau har gobe Da ka ce Allah gafarta malamai, suke cewa almajiri, ko ba suke cewa ba? Baya tunƙaho ya ce shi kaza ne, sai Allah ya ɗaga darajar shi. Amma yanzu suka ce su malaman ne ba, wa ya san ma malaman ne? Iyo kawai suke, ana ganin tsirara. Duk wanda ya ce shi ne wane, shi ne kaza, to ba shi din ba ne, ya ɓata kai shi. Ai wasu za su faɗa, amma ba kai za ka ce kai wane ba ne. To ana buƙatar tawazu. Dan mutum ya fara neman ilimi daga jin ba kamar shi ba, yana ganin kaza da kaza, shi mai ilimi ne. Amma da ya dan fara sai ce kai, ashe fa da sauransa. Da fa ya ƙara ƙoruruwa, ya fara karatu mai yawa mai zurfi, sai ya gane ashe shi ba kowa ba ne ma. In ka ga yadda magabatan suke, wallahi ba za ka ce kai ba kowa ba ne. Ibn su Imamu Shafi'i ba ya haddace Muwaɗɗa cikin bai fi kwana 40 ba, amma Imam Malik yana cewa laqad zahaba hifzun nas, kai kwakwalwar mutane ma haddasa ta tafi. A ce Muwaɗɗa ma a hadisi cikin kwana 7 ko kwana 40. Idan da kwakwalwar suke mana. Imamu Shafi'i ya ɗauki littafi haka yana dubawa, kawai shiga yake, yana duba yana shiga, yana duba yana shiga, ba sai ya maimaita ba, shi bai buƙatar wannan ba. Shi sa ga suna tsoron ma yawan zuwa kasuwa, saboda duk irin ihun da ake da abu yana iya zama a cikin ƙwaƙwalwarsu, sun haddace. Ana kana magana ya haddace maganar ka. Wannan baiwa ce ta Allah. Saboda haka mu zama masu tawazu. Akwai wanda suka fi mu nesa ba kusa ba, ka sa a ranka wannan. Abu na gaban ɗalibin ilimi, as-sabar, haƙuri. Zai yi wa malamin ma bai zuba kamar yau. Zaman da za ka yi kawai ka yi haƙuri ka daure, wallahi lada kake samu. Amma da ka fara tsaki, ka fara tashi, kai za ka taima tunda malam bai zo ba, ka zauna kawai malami ma bai zo ba, ka yi haƙuri, shi ma ba ƙaramin alheri ba, shi ma ilimi ne. Magabata haka suke ba. Ba a ma kiran malamin, za a bar shi sai ya gama abin da yake sannan ya taho, dan ilimi ba wasa ba ne. To wannan haƙurin shi ma ladabi ne, wanda bai da shi ba zai sami ilimi ba. Yawan muraja, abin da aka karanta a je gida, mun faɗa ɗazu. Na tara, nashrul ilm, kai ma abin da Allah ya baka kai ƙoƙari ka yaɗa na kusa da kai, ƴaƴayenka, matanka a gida, mutanen unguwarku, ka sanar da su abin da ka sani gwargwado. Abu na gaba, addu'a bi tawfiq, ka dinga addu'a Allah sa ka samu gamdakatar, ka dace da ilimi mai amfani. Allah ta'ala ya baka ilimi, ya baka ilimi mai amfani. Wannan addu'ar ladabi ne wurin neman ilimi shi ma. Sai kuma siffofi na ɗalibin ilimi: ya zan mai gaskiya, ya zan mai haƙuri, ya zan mai ƙanƙan da kansa, ya zan mai kyawun ɗabi'a. Don matsala ne a ce kana neman ilimi amma ba ka da ɗabi'a kyakkyawa. In za ka yi magana da manya, kana magana da su kamar kana magana da yara ƙanana masu shekaru da cizai. Ka bi a hankali. Kai ko masallaci za a fita ba, kuka taho tare, sai ka ɗan ja baya, dattijo ya wuce. To zai nuna cewa ashe kana da ilimi. Aka zo tambaya, dattijo ya ɗaga hannu mai shekara 70, ɗan shekara 15 ko 20 shi ma ya ɗaga hannu. Kai da kake da yaro ne kai, sai ka bar dattijo ya amsa. Wannan ladabi ne da siffa ta ɗalibin ilimi. Na wata rana musamman na kanta da bayan Allah a cikin majalisinsa, a masallacinsa, sai wani dattijo ya ɗaga hannu yana so ya tambaya. Shi ma ga wani saurayi yana so ya tambaya. Annabi ya ga saurayin nan ya dage, sai annabi yake ce mai kabbir, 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 ka girmama mana, ka girmama mana. Ya dattijo mai furfura yana so ya magana, kai saurayi kana so kai ma kai magana, bari ya gama tashi. Shine ilimi ba. Ba wai a tara shi kawai ba, amma ko babu ladabi da zai nuna cewa kai kana da siffa ta ɗaliban ilimi. Wannan yana da kyau mu lura da shi. Sannan ya zama cewa kuma akwai alwara, tsantseni, ka riƙa gudun afkawa cikin abin da ba naka ba. Kai haƙuri, in kai haƙuri sai Allah ta taimake ka. Shine wara. Shine kamar yanzu misali a ce kana ɗalibin ilimi, sai 1000 ka ta faɗi, ta wannan bawan Allah ma ta faɗi, duk iri ɗaya ba. Yanzu baka gane wace ta ka ba, za ka ɗauka ba. Shine tsantseni, ka ɗauki abin da ba naka ba. Kila kai baka san ma ya samu wannan 1000 ba, ko ka sani? An kai ne za ka ce ba ka kai 1000 ka ɗauka ba. To tsantsenin nan ba kowa yake da shi ba. Ɗalibin ilimi ya kamata yana da wara, saboda wannan abin da za ka ɗauka fa akwai haɗari a ciki. Dan me za ka ɗauka? Shubuha za ta iya shiga ciki. So shubuha ma suna gudunsa saboda tsantsenin su. Kuɗin shi ne na halal ya faɗi 1000, shi ma wancan nashi ne 1000 fa, duk iri ɗaya, amma sai ya ki ɗauka saboda kada ya ɗauki abin da ba nashi ba. Kila kada ya ɗauki kuɗin nan, shi bai san ya wancan ya zama kuɗin shi ba, ya haɗa nashi na halal ya ɓata mai dukiya. Sai fa mun zama haka ɗaliban ilimi, balle kuma ka je ma ka je ka dumfari haramun ɗin da kanta. Da wasu ma suna cewa su haram ɗin ma suke nema yanzu, har yanzu ba sa ganin ta ma ta yi wahala ita ma.
Allah sauka. Na mala. Eh. In ka gane kenan, babu laifi in ka gane. Ai dama ana magana yanzu sun faɗi sun cakuɗe wuri guda, baka iya gane wane naka ba. To wara'in shine kawai ka bar shi, ina baka san naka ba ne. Abu na gaba daga cikin siffofin ɗalibin ilimi, al'amana. Ana buƙatar amana. Zama ɗalibi ne mai amana. Yau al'amarin da ya rincaɓe fa, kaga mutum ya yi karatu, amma wallahi da wani abu ya haɗa ka da shi da kuɗi, za a gane bai da amana. Sai ya yaudare ka, sai ya cuce ka. To kaga ilimi bai amfani idan babu amana. Kuma ilimin nan ka faɗi abin da ka sani, ba ragi ba ƙari, shi ma fa amana ne. In wani ya kira ka yana magana, kada ka sa shi a hands free ba, kowa yana ji, sai ka tambaye da izinin shi. Shi ma wannan cin amana ne. Kuna magana da mutum kai sai ai wani ma yanzu yana magana, ka ji sai ya danna, kowa yana ji, kuma yana ɗalibin ilimi, yana neman ilimi. Allah ka tsare mu. Abu na gaba, hubbul khairi lin nas, ka zo kana san alkhairi ga mutane, kaka zama mai hasada. Ɗalibi ɗan uwanka kuna hadda da shi, ya haddace izu 30, kai 20 ne, ce ka Allah sa ma dai manta, wallahi in ya zo Allah sa ya manta. Kaga wannan ka zama mugun mutum, mugun ɗalibi kenan. Ba ka san alheri ɗan uwanka, ba ka san ya ci gaba. Wani fa hula zai canja fa, ko kaya zai canja, sai ya kwana malam zuciya ta kumbura, ya rasa ne, yana bakin ciki, ya aka yi ma ya samu wannan kayan, ya aka yi saka, kafin ka ce an kai shi garkuwa, washe gari ya mutu saboda hula. Wannan fa bala'i ne malam, ciwo ne wanda likita bai magani shi a da suna. To ɗalibin ilimi ya kamata yana da son alkhairi, ko bai samu ba, wannan shi da ya samu. To wannan ma ana buƙatar ga ɗalibin ilimi. Na gaba, almudawama. Ana buƙatar mutum ya dawama, ba ya fara karatu ba ko ya bari, kuma sai yana sai ya sami ilimi. Magabata fa su wasu ma tura su ake zai zauna gaban malami su yi shekara 20 kawai ba sa littafi, su ga yadda malami yake magana, yadda yake tafiya, yake da mu'amala da mutane, ya je kasuwa ya siyayya, ya yake yi, ya yake dawowa, ya yake mu'amala da mutane. Shekara 20 kawai na koyon ladabin malami kafin ya sa littafi, saboda muhimmancin tarbiyya, ba karatu ba tukunna. Mu yanzu karatun da yake fara shiga ba tarbiyya, yasa abubuwa duk suka rincaɓe, suka rena mutane. Wani ma mahaifin shi ne ya rena shi, ko shi yana gani yayi karatu. Ina karatu baka girma iyayenka. In lokaci ya fa gaya mana yayi ko? To da kusa da ƙarshe mu za mu tsaya. Qala al-imam Malik rahimahullah, Imam darul hijra, Imam Malik ya cewa la yanalu hadha al-ilm. Yace kun ga wannan ilimin bai samuwa. Masu ilimin suke magana fa yanzu, wanda duniya ta san su. Imamu na Malik ya ce la yanalu hadha al-ilm, wannan ilimin bai samuwa, illa man sabara alai, wallahi sai wanda ya daure, yayi haƙuri, ya cije akan shi. Wani Allah zai haɗa da malami mai faɗa, wanda suke katin allo sun sani, sai an jibge ka wallahi, kuma ka kawo tsohon rubutu, sannan kawo sabon rubutu. Idan ka iya sabon baka iya tsoho ba, sai ka je ka ƙara gogawa, da je ka goga da kyau. Mutum yana kuka, ana dukan shi, ya yi haƙuri, ya je malami itace ya kawo, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Amma mu yanzu mun saki wannan, ba wannan, ba ma dukan, ba zaki, ya kyautata malamin nashi ba zai yi ba. An bar malamai cikin yunwa da bala'i da musiba, sai sun wanda suka ba su haƙura da abin da Allah ya ba su ba, suka koma suna roƙo, ana cin mutuncinsu. Ko da ya kamata mu yi kanmu kiyamul laili. Malamai riƙe su ake ba. Bibi Imam Malik da Imam Laifi. Imam Laifi malami ne, wasu ma suna ganin yana da kana suna kan wani ilimi, dukkan su malamai ne. Amma shi Imam Laifi dan kasuwa ne, yakan je abin da bai samun zama. Saboda haka Malik yake zama shi kuma tun safe har dare kanta da mutane ilimi yake, har ya koma zuwa ga Allah. A Ramadan ne kawai yake makarantar shi, a je a babu Alqur'ani a karanta da kyau. Amma Imam Laifi ya ce duk abin nan ɗin gidan Malik yayi ƙasa, akwai yaron da ya nema cikin ɗaliban Imam Malik, da ka ji wuri ka ringa duba mai rumbun Imam Malik, in yayi ƙasa kawai a zo a ɗiba a kawo, tunda mu Allah ya ba mu, mu kuma za mu ci da su mun ilimi yayi gaba. Haka ake yi. Mutum ya je karatu, wani bai je ba, in an dawo a zo a yi karatu ya koya mai, shi kuma ya raba riba da ya samu ya bashi. Ba samu ci gaba ba. Amma mu ina muke wannan? Shi yasa al'amuran suka turba, ilimin ya lalace mala. Ana ba a binciken ba da ya kamata a yi, saboda malaman ba su da lokaci ba, sai yan kaɗan. Shi ma yana je na masara ya samu abin da zai ci. Ko da ya kamata mu sa ido akan ilimin, mu taimaka Don ilimin ya bunƙasa, don kai kayi wa kanka. Allah ya samu dace. Nan za mu tsaya saboda lokaci, dan ba tambaya sai mu tsaya nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam kuma da fi zuwa, muna fata Allah ya bashi ladan niyya da zai zo wannan wuri bai samu zuwa ba. Na'am malam. To wani bawan Allah ya ce zai tafiya ne, muna fata Allah ya kai ka lafiya, abin da kuma aka yi domin sa Allah ta'ala ya tabbata maka da alkhairi. Mu ma da bukatun mu na alkhairi Allah ta'ala ka biya mana. Akwai wani bawan Allah da ya shiga cikin abin da ya ba da dukiyarsa, amma har yanzu an hana shi kuma daga taimako kuma kuɗi mai yawa. Muna fata Allah ta'ala ya sa wannan kuɗi ya fito, da sauran bayan Allah da haƙƙoƙin suke hannun muna tare, Allah ta'ala ya kwato musu haƙoƙinsu. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ko wanda ya ritaya shi ma ya ce kusa shi addu'a, da sauran bayan Allah dai ga su nan masu bukatu da yawa, Allah ya biya mana. Na'am malam. Tarbiya, na'am. Eh. Allah sau ga wannan ganganci ne. Tambaya ce mai kyau. Yace kan samu wasu ɗalibai idan wanda ba malaman su ba suka yi wata fatawa akan wani abu wanda su bai musu ba, sai ga sun dawo suna mai da martani har suna jahiltar da malamin ba. Wallahi cikin malaman akwai wanda ya yi shekara 30 yana karatu ba, wani ma 40, wani 50, abin da ya hango kai baka hango ba, ko baka tambaye hujjar shi ba ma, amma ka koma can kana zagi kana raddi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, hadari ne mai girma. Yasa na gaya muku a farko, magabata ba haka suke ba, saboda su ba neman suna suke ba. In mutum ya yi kuskure ce ai yanzu an samu saɓani wurin sallah, in mutum yana masu kama mai kama hannu kenan haka da masu abin da ya zama ishu shi ma akan wasu ba, alhali wani ba ishu ba ne ba. Wanda ya saki hannunsa da wanda ya kama, sai ka ce wanda ya kame da sallah ya da sallar shi. Na sha baku labarin shi Abu Kamar Gumi ya tada wasu bayan suna rigima, wannan yana kama wannan bai wannan, a haɗa zo a yi jam'i na ƙasar sun ƙi yarda kowa ya bi kowa, musulmi ba. Ya ce to idan na zo na sake hannuna na yi sallah raka'a guda, na kama kuma da tayi, suka ce tayi, ya kama hannunsa raka'a ta farko, ya saki hannun a raka'a ta biyu. Don me? Ya haɗa kan al'umma, shine ishu din, abin da ya fi damun al'umma kenan, ba wannan ya kama can wannan ya kama can ba. To wayannan ɗalibai sai mu ce Allah ya shirye da su, Allah sa su gane gaskiya gaskiya ce, su gane ƙarya ƙarya ce. Domin raddi ga malamai, kai ɗalibin ilimi iri na bai kamata kana shiga irin wannan rikicin ba. Ka nemi ilimin ka kawai, abin da ka fahimta ka yi aiki da wanda ba gane ba ka tambayi malamai magabata. Amma raddi ba namu ba ne mu yanzu, ba mu isa ba. Allah sa mu dace. Da wannan kuma neman suna ne sai ya kai ka aiki ka gaba ɗaya lalace. Shikenan ko? To kula kula mu Allah ya fi. Na'am malam.
Game da tarbiyya.
Na'am.
An faɗaitar kamar shiga sahun gaba. Sai na zo zan shiga sahun gaba, sai na ga wani dattijo haka ya ɗan fi ni. Amma zan iya girmama shi in bari shi ya shiga ya fi shi.
To akwai inda ba a girmamawa. Yawwa, tsawon gaba kan wannan in za a yi ƙuri'a ma annabi ya ce ya yi ƙuri'a. Me yasa bai zo da wuri ba shi? To da haka wannan za a yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a. Kafin ma da za a yi da mun san muhimmanci wallahi sai an yi ƙuri'a kafin mutum ya tsaya tsawon gaba. To an yi ƙuri'a kuma na ci kuma sai ka ce in dawo ba? Idan na saki haƙƙi na, amma haƙƙi shi ne gaskiya. Shi yasa Abdullahi dan Umar in yana zaune, in ya shigo kai wani yana zaune a gaba ko a wani shi bai yarda a tada wani shi ya zauna. Me yasa? Tawadu. Ba wai bai isa ya zauna wani ba, amma saboda kankan da kai yana jin wani abu a ran shi, a tada wani shi ya zauna ba zai iya ba. Kuma sahabin manzon Allah ya sallama. Amma an yi baki kuma a taimaka su zauna, wannan ba laifi ba ne saboda girman baki. Shi ma wannan musulunci ne. Sai a ce kaɗan matsa kaɗan a samu wuri su ma su dan abin nan. Amma dai sauran gaba da za a yi ƙuri'a da kiran sallah sai an yi ƙuri'a kafin a ba mutum ya zama ladani ko kuma ya zo sahun gaba, saboda muhimmancin wannan wurin. Ƙoƙari ake a daure a samu sahun gaba. Allah sa mu dace. Saboda haka akwai inda ba a iya fifita wani ma. Bibi lokacin da manzon sama ya zauna, ga Abubakar a nan hagunsa, ga wani bawan Allah yaro a damansa, da ya sha nonon na waye miƙawa yaro ƙarami. Sai ce ba zai ba wannan bai ce wallahi ba zai fifita wani ba akan inda manzon Allah ya sa bakinsa sai ya fara sawa shi ma. Dan falala ce Allah ya kawo ita yanzu, ya saki kuma? Ai ba zai saki ba. Amma akwai abin da na duniya ne zaka iya hakura da shi. Kai ga abinci kana buƙatar sa, amma wani kuma ya zo ya fi ka buƙata, sai ka ce to Allah je ka ci. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Da a yi magana falalarsa da kuma kusan mutum ya kuma da shigar da ba ta wuri abu ba irin na ba off ba. Ya zo da shigar da Da za liman a ta Za su kyamaci
To kaga wannan. Za a jawo shi.
Ƙwarai kuwa. To kaga wannan akwai dalili ai. Ƙwarai kuwa, ya ɗan koma gefe guda. Ai dama bayan ma ai manzo Allah ya faɗa. Walere ulul nuha. A samu wanda za su bayan liman ma'abota alƙur'ani, masu hankali, masu shekaru, ba yara ƙanana ba. Mai hankali wanda ya san kuma alƙur'ani zai iya kuma gyara sallah. Amma mutum ya zo wani ma da wani gashin shi haka nan, ba hula, gashi gaje gaje, ya tsaya bayan ne, sai mu ce wannan anya lafiya ma kuwa? Ai bai ma kamata a bar shi ba. Sai ya dan koma dan gefe guda. Dan komai na iya faruwa idan aka jawo shi, jama'a kamar yadda ke za su kyamaci ya zama limamin su. Ko za su kyama ba? In ko jama'a suka ce ba sa son kama a limanci, wallahi ka huta kanka, dan musiba ce. Sai ka sallama Allah ba zai karɓa ba. Ba a son ka, ba ana kyamar ka a limanci, ka ce ka haƙura. Shine zaman lafiyar ka. Amma ka ce kai dole, to wannan bala'i ne, musiba ne a kanka. Kuma Allah bai san irin wannan. To ya za a ɗauko wani kuma za a zo a kyamar shi da wannan hadisin kenan, ba za a sa shi wurin ba, sai a ɗan koma ce ba guda, saboda kada ya jamo abin da mutane za su kyamata. Wani ma ka ce ba ka da hula kawai, wallahi malam ba ƙarfin haɗari ba ne. Yanzu in ka je fada a haka sai a ce tsirara ka je, ko ba haka ba ne? Sai ka sa babban riga, ka sa rawani, sannan kake da kamala. Akwai inda ma da wannan kayan wallahi ba za ka shiga wani wurin ba, to suna ganin baka cika ba, balle wurin sallah kuma. Allah ya sa mu dace.
Akwai wanda ya nuna shigar sallah irin wannan shigar. Da aka hana shi, sai nuna shi ma'aikata su shiga daban, imami daban da sauran.
Haka.
Da aka fitar masallaci sai wani ya tambaye shi. Sai ce, Allah kana da aure? Sai ce, dan Allah lokacin da kake ga sarkin ka da wani kai shiga ne maka shiga. Allah da hulana da kuma wai ai can wurin an yi ma aure ne.
To neman aure, to wane ne yafi a girmama? Wane ne yafi a girmama? Da neman aure da sallah da ganin gwamna? Haba jama'a, mu ga kanmu gaskiya. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ku riki ƙawarku. Ai cika ake zo da kamala. In za ka yi sallah ma ka shiga cikin kamalarka, ba ka to dakan dakan ba, ko da kayan da yake a yamutse. Kai kanka inda za a kira ka a abin nan State House, wallahi sai ka shirya ba. Ka yi wanka, ka sa babbar riga, ka sa turare, amma a gaban Allah baka damu ba. Ka zo kana tsami da dogon riga, musamman sallah asuba da ake mata hawan kawara. Allah ka sa mu gane. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wa abin da yake damu kowa a cikin mu, Allah ya mana maganin sa. Kowa da bukatunsa a cikin mu da masu kallon mu da wasu mu, Allah ta'ala ka yi mana, ba mu nasara cikin al'amarin mu. Malam ko muna fata Allah saka da alkhairi, abin uzurin da ya tsare shi Allah sa ya zama alkhairi gare shi. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Chief Imam muna ƙara addu'a Allah ƙara mai lafiya, Allah kuma ya tsare. Na'am.
Paris.
Virus.
Yana nan muna karatu. Ana ke satin da ya gabata sai kan shi.
Allahu akbar.
Ba a sa shi.
To wannan yaro Allah ya gafarta mishi. Shugaban FRS da dan shi ya rasu, muna fata Allah ya gafarta mishi. Yana karatu tare da mu, na ɗalibin makaranta ne, muna fata Allah ta'ala ya gafarta wannan yaro. Allah kuma ya ba su haƙuri, Allah ya sa zama mai ceton su gobe kiyama. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir wa anta ala kulli shay'in qadir. To akwai da suwa sake aka yi wa Chief Imam Professor Muhammad Adam Suleiman, Allah ta'ala ya gafarta wanda ya rasu. Namiji ne ko? Na? Ne yamman nan ma aka yi rasu, muna fata Allah ya gafarta wannan bawa Allah. Allah sa ya huta, shi kuma Chief Imam Allah ya ƙara mai haƙuri. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin. Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin. Allahumma ghfir lahum warhamhum ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jannatal firdausi ma'awana ajma'in. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ruhuma karhuma kabina. Allahumma ruhuma karhuma kabibadakal fuqara. Allahumma ruhuma karhuma kabibadakal masakin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin wa salamatin wa islamin. Allahumma ij'alha rakha'an sakha'a wa sa'ir bilad al-mu'minin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma aminna fi Nigeria ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم ربنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان. اللهم ارفعها ولو كره الكافرون. اللهم ارفع رايتك ولو كره المنافقون. أنت ولي ذلك والقادر عليه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.